Kyaututtuka inda ya kasance ma'abocin bibiyar shafin sakamakon tambayoyin da za a riƙa yi akan abin da ya danganci
Jamila Siyoji Adam ɗauke da labaran ƙasa da na ƙetare.
To cikin labaran za ku ji cewa shirikwatar tsaro ta ƙasa ta ce sojoji da sauran hukumomin tsaro ba sa fuskantar matsin lamba don yin maguɗi a zaɓen 2023. Hukumar na fasa ƙauri ta kama lita sama da 2,000 ta man fetur a jihar Sokoto. Dan ƙetare kuwa za ku ji cewa ƙasashen Japan da Burtaniya da kuma Italiya za su haɗa kai domin ƙera jirgin yaƙi. Mai sauraron, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a wannan rana ta Juma'a. Yau dai muna 15 ga watan Jumada Ula shekara ta 1444 bayan hijiran fiyen halitta, wadda ta yi daidai da 9 ga watan Disamba shekarar 2022 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Lauyan mai kare haƙƙin bil'adama Femi Falana ya ƙalubalanci wa'adin sau'i 48 da hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta baiwa kamfanin NNPC Limited da 'yan ƙungiyar IPMAN domin kawo ƙarshen matsalar ƙarancin man fetur da ake fuskanta a ƙasa saboda barazanar tsaro. Kakakin hukumar DSS Peter Afunanya a ranar Alhamis ya ce rashin samar da wadataccen man fetur ga 'yan Najeriya zai sa hukumar ta fara ɗaukar matakai. Sai dai Falana ta cikin wani shirin kai tsaye a gidan talabijin na Channels yau Juma'a ya bayyana wa'adin a matsayin barazana mara tasiri. Ya kuma kara da cewa hukumar NNPC ce ke da alhakin samar da man fetur a dukkanin sashen Najeriya, inda ya ce idan har kamfanin ya kasa gudanar da ayyukansa, ya zama wajibi gwamnatin tarayya ta ja hankalin jami'an da ke ɓangaren domin yin abin da ya dace. Tunanin kuwa shirikwatar tsaro ta ƙasa ta yi watsi da rahotannin da ke cewa babban hafsan sojin ƙasar nan Janar Lucky Irabor ya ce ana yi wa sojoji matsin lamba da sauran jami'an tsaro da su yi magudi a zaɓen shekarar 2023 a yayin taron fadar shugaban ƙasa karo na 61 Abuja a ranar Alhamis. A cikin wata sanarwa da daraktanta na yada labarai na shadikwatar Manjo Janar Jimmy Apo ya fitar, ya bayyana rahoton a matsayin wanda babu gaskiya a ciki da kuma yunkurin karkatar da hankula kan asalin abin da aka faɗa domin cimma wani mugun nufi. Manjo Apo ya ce sojojin Najeriya a shirye suke su taimaka wa hukumomin farar hula wajen tabbatar da zaɓe mai inganci a shekarar 2023. Ya ƙara da cewa ayyukan soji da ake ci gaba da aikin tabbatar da tsaro a faɗin ƙasar nan tare da haɗin gwiwar 'yan sandan Najeriya da sauran jami'an tsaro na samar da yanayi mai kyau da ke ba da damar gudanar da yaƙin neman zaɓe. Yaƙi da fasa ƙauri na samun sakamako mai kyau yayin da hukumar kwastam reshen jihar Kebbi ta kama kimanin lita 2,375 ta man fetur a cikin watan Nuwamba. A cikin watan hukumar ta kuma kama masu fasa ƙauri da buhuna wato 94 na kayan sawa na gwanjo da kuma buhunan shinkafa 58 na ƙasar waje mai nauyin kilo 50 da sauran kayayyaki da kuɗin harajin su ya kai naira miliyan 46.7. Kwantrolan hukumar ta kwastam a shiyar Joseph Ata shine ya bayyana haka a ranar Alhamis yayin da yake holin kayayyakin da hukumar ta kama a watan jiya. Ya kuma tabbatar da cewa tawaga ta musamman da ke ƙarƙashin sa ta samu sama da naira miliyan 127 a kuɗaɗen shiga cikin tsukun lokacin. Gamayyar ƙungiyar kwararrun sojoji ta rubuta koke zuwa ga shugaban kasa Muhammadu Buhari saboda jan kafa da ake nunawa wajen sakin haƙoƙin da suke bin gwamnatin tarayya. Suna roƙon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya tilasta wa ma'aikatan da abin ya shafa da su yi abin da ya dace kafin ƙarshen wannan wata. Wannan korafi na zuwa ne duk da amincewar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi na biyan naira biliyan 134.7 domin biyan duk wasu tsoffin jami'an soja alawus a ranar 16 ga watan Nuwamban 2022 a lokacin bikin tunawa da ranar tsoffin sojoji. A cikin takardar koke da sakataren ƙungiyar Abiodun Durowa ya sanya wa hannu, tsaffin sojin sun yi zargin cewa da alama babu wani ƙoƙari da ma'aikatan da abin ya shafa suke yi. Dan takarar gwamnan jihar Kano na jam'iyyar NNPP, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya sha alwashin farfado da masana'antun saƙa da kuma gina ƙarin jami'o'i da sauran ayyuka idan aka zaɓe shi a matsayin gwamna a shekarar 2023 da ke tafe. Abba, wanda ya kasance siriki ga Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kuma tsohon ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, ya bayyana haka ne a lokacin da yake kaddamar da kundin manufofinsa mai shafuka 70. Abba, wanda ya bada tabbacin ɗorawa akan tsarin manufofin Kwankwasiya da aka riga aka kafa, ya zargi gwamnatin jihar Kano da salwantar da ayyuka da tsohon gwamna Rabiu Musa Kwankwaso ya samar.
Makusanta da mataimaka da 'yan uwa. Ya kuma alkawarin kawar da ofishin uwar gidan gwamna da kuma tasirin da 'yan uwa ke yi a harkokin gwamnati kai tsaye, wanda a cewarsa yana kawo cikas ga ci gaba a birnin Kano. Ƙaramar minista babban birnin tarayya Dr. Ramatu Tijjani Aliyu ta jaddada buƙatar samar da haɗin gwiwa mai inganci domin bunƙasa ababen more rayuwa a yankunan karkara. Tijjani Aliyu ta bayyana haka ne a yayin ƙaddamar da aikin titi a wata cibiya mai zaman kanta da ke jami'ar Philomath a ranar Alhamis a Abuja. Da take jawabi ga mahalarta taron, ministan ta bayyana cewa gwamnatin babban birnin tarayya Abuja ta sake farfado da hanyoyin karkata, wato karkara, a babban birnin ƙasar a cikin shekaru 3. Sakataren zartaswa na hukumar kula da masu buƙata ta musamman James Lalu ya caccaki jam'iyyar PDP da ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar da abokin takararsa Ifeanyi Okowa kan rashin kula da masu buƙata ta musamman. Lalu ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai ranar Alhamis a Abuja. Sakataren ya yi zargin cewa lokacin Atiku yana mataimakin shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP na tsawon shekaru 8 bai wani tasiri a rayuwar masu buƙata ta musamman ba. Shugaban hukumar ya ce ƙaddamar da tawagar yaƙin neman zaɓen masu buƙata ta musamman a jam'iyyar PDP ba wani abu ne mai muhimmanci ba idan jam'iyyar ta ki sanya hannu akan kudirin dokar masu buƙata ta musamman, wanda yanzu aka jihohin da PDP ke mulki ba su da sha'awar tafiya da masu buƙata ta musamman ko kula da su. To nan kuwa, hukumar lafiya ta duniya ta ce Najeriya ake samun kashi 50 cikin 100 na cututtuka masu zafi da aka yi watsi da su a Afirka, kuma ita ce tafi kowace ƙasa yawan masu fama da cutar tarin fuka da cuta mai karya garkuwar jiki da zazzaɓin cizon sauro a Afirka. Wakilin hukumar WHO Dr. Walter Mulombo shine ya bayyana haka ranar Alhamis a Abuja wajen taron shekara-shekara na ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa karo na shida. Mulombo, wanda ya samu wakilcin Ahmed Kedar, ya ce cututtukan da ba sa yaɗuwa sun kai kashi 29 cikin 100 na yawan mace-macen da ake samu a Najeriya, tare da mace-mace daga hauhawar jinin da ciwon siga da ciwon daji da kuma rashin abinci mai gina jiki, wanda suka kai kashi 22 cikin 100 na dukkanin mace-macen da ake yi. To nan kuwa, hukumar kashe gobara ta jihar Adamawa ta ce ta ceto kadarorin naira tiriliyan 1.2 a gobara 48 da ya afku a jihar tsakanin Janairu zuwa 8 ga watan Disamba. Modi Andrew, shugaban hukumar na jihar ne ya bayyana haka a wata hira da kamfanin dillancin labaran na ƙasa a Yola a yau Juma'a. A cewar sa, hukumar ta kuma samu kiraye-kirayen ƙarya guda tara a tsawon lokacin, wanda yana daga cikin ƙalubalen da hukumar ke fuskanta, musamman a yanzu da farashin man diesel ya kai naira 1,000 akan kowace lita. Ya shawarci 'yan Najeriya da su guji yin waya ta ƙarya, sannan kuma su riƙa kashe duk wani na'urar wutar lantarki a duk lokacin da suka gama ayyukansu domin gujewa ibtila'in gobara, musamman a wannan lokaci na wato sanyi. Tukuda dai ku shafa, labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp kan lambar waya 09087126715. To madalla, yanzu kuwa labaran zai dora. Daga ƙetare kuwa, ƙasashen Japan da Burtaniya da Italiya za su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ƙera wani jirgin yaƙi na zamani a wani aiki da zai ƙarfafa haɗin gwiwa tsakaninsu a nan gaba. Wani dai ita ce babbar haɗin gwiwar tsaro ta farko daga Japan fiye da Amurka tun bayan yaƙin duniya na biyu. Sabon jirgin, wanda zai kammala nan da shekarar 2023, ana sa ran zai haɗa binciken da ƙasashen duniya ke yi a halin yanzu zuwa wato fasahar yaƙi. A cikin wata sanarwa haɗin gwiwa da suka fitar, ƙasashe uku sun ce matakin zai ƙara haɓaka ƙarfin soji da ci gaban fasaha ga ƙasashen guda biyu a daidai lokacin da barazana da cin zarafi ke ƙaruwa a duniya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To fagen na kasuwanci, yankin cinikayya cikin yanci na nahiyar Afirka na da damar bunƙasa darajar kasuwanci a Najeriya zuwa dala biliyan 12 tsakanin shekarar 2023 zuwa 2027. Ha kuma za a rage farashin kuɗin ciniki da kashi 20 cikin 100 ta hanyar samar da ƙudurin doka kan yankin na Afirka.
A yayin da take bayyana haka yayin wani taron tabbatar da dabarun aiwatarwa a Lagos, babbar sakatariya ta ma'aikatar masana'antu, kasuwanci da zuba jari ta Evelyn Ngige ta ce Najeriya na da burin cimma kashi 10 na kayayyakin da ake shigowa da su ƙasashen Afirka a duniya da kuma rubanya kuɗaɗen shigar da ake samu ta hanyar fitarwa zuwa ƙasashen waje nan da shekarar 2035. A cikin wani littafi na tsare-tsare da manufofi wanda aka baiwa 'yan jarida, ta bayyana cewa dole ne sai an magance matsalolin tsaro a Najeriya kafin a yi nasarar yin amfani da damar da aka samu a ɓangaren cinikayya. Sakatariyar, wadda daraktan ayyuka na musamman na ma'aikatar Dr. Simon Omo Ozomo ya wakilta, ta yi kira da a samar da manufofi da mutane masu kishin ƙasa da za su inganta rayuwar 'yan Najeriya saboda manufofinsu da muhimmanci.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ta fagen na wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta dawo kan ganiyar ta gasar Dubai Super Cup bayan ta doke Lyon da ci 3-0. Ha kuma 'yan wasa na Mikel Arteta sun samu maki mai kyau tare da cin bugun daga kai sai mai tsaron raga guda, wato guda 2-1. Ƙwallayen da Gabriel Magalhaes da kuma Eddie Nketiah da Fabio Vieira suka ci sun baiwa jagorar ta gasar Premier nasara. Tun haka da muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanunsu. Tun da farko kun ji cewa Femi Falana ya ƙalubalanci wa'adin hukumar DSS kan ƙarancin man fetur a Najeriya. Shirkwatar tsaro ta ƙasa ta ce sojoji da sauran hukumomin tsaro ba sa fuskantar matsin lamba don yin magudi a zaɓen 2023. Hukumar na fasa ƙauri ta kama lita sama da 2,000 ta man fetur a jihar Sokoto. Gayyatar kuwa kun ji cewa ƙasashen Japan da Burtaniya da kuma Italiya za su haɗa kai domin ƙera jirgin yaƙi. Tukar maganar mu yana cewa a haɗu a Ghana shi ke kawo arziki. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1, sai Sandra Kaura da ta tattara labaran, sai Nura Haruna Muri da dafa da fassara. Kamaluddin Muhammad ya sadan da ko ni da na karanta, Jamila Siyoji Adam, da ke cewa huta lafiya.